Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
445. Mu soma labarin namu da wannan labari mai mahimmanci na ministan kasuwanci Sai da Asman tare da ban hannun shugaban hukumar KOHO mai kula da tsare-tsaren aikin hajji a Nijar, Muhammad Ben Salah, sun yi taro ne na ƙayyade kuɗin hajjin bana ta shekara ta 2024 tare da halartar shugabannin kamfanin hajji da umara. Ga dai bayanin yadda aka tsaida kuɗin na hajji a ƙarshen wannan taron.
Bisa ga tahiya dai, taron da an kai, an samu sauƙi sosai. Bisa sauƙin nan yana bisa ga kuɗin da an ka tsaida, kuma yana bisa ga tsarin da za a yi. Don kun san shekaru da sun ka huce, mutane lalle an ta hajji amma an ji jiki. To muna tamma ga zuwan ga lalle in Allah ya yarda da taimakon hukuma, saboda duk abin da za a yi iya zama waɗanda ga tsarawa, waɗanda ga tahiya da abun, in ya zan busa kansu ba, to sai a samu cikas. To wannan na aka yi magudu, kuma saboda shi na muke tsaye. To muna ganin dai ga yanda kowa ɗauki alkawali, lalle yanda an ka samu sauƙi bisa ga kuɗin da duka ɗan ƙasa za shi iya biya ta yi hajjin shi ya dawo. Lalle abin da mun ka tsaida yau kuɗin zuwa hajji shi na 3,250,160 da 20 da dala da tama biyu. Wannan kuɗin da an ka aza, duk abin da ya shafa bisa ga ƙasashe na dabara gare mu, an ka babu wanda kuɗin shi na zuwa hajji ya zama ƙasa ga namu, sai dai abin da ya haka nan. Tunda ina ganin kamar wanda baya biya da yawa baya gare mu, su ne wanda za su biya 3,500,000. To muna ganin ko mu da yake yau kun san bisa ga tahiyar da muke, saboda shi ne mutane ya kamata 'yan ƙasa duka da duk waɗanda suke cikin wannan shirye-shiryen a tahi da roƙon Allah, saboda kun ga dai akwai ƙasashe da yawa da sun ɗauki matakin ne bisa gare mu, bisa ƙasanmu, kuma ba cikin gaskiya ba, ba cikin gaskiya ba ne. To wannan abun ya kawo zuwa haji za a ƙara ma distance, kama tsawon inda jirgi za shi bi kayan a kai can wurin. To kun san wanda duk tahiya ta ƙara kenan, kuɗi ƙaruwa suke na abin ga, saboda mai da wani abu duka. Amma duk da wannan, duk waɗanda suke cikin wannan tahiyar sun ce wannan ba shi za shi kawo a ƙara kuɗin hajji ba. Wannan shine za shi kama duk 'yan ƙasa, kowa ya kama, saboda duk wanda a ɗan halin shi kowa yake ya samu ya tahi ya yi sallah, ya roƙi Ubangiji, ya dawo lahiya. To saboda wannan ne a kama sosai yadda ya kamata. Kuma wannan abun sai a taima shugabanni da ƙasa roƙo, saboda su sun saniya wannan na kawo sauƙi cikin tahiya haji ta banaga. Kenan mai ta roƙo na farin shine shugaban ƙasa, President CNSP, le General Abdurrahman Tchiani. Na biyu shine Prime Minister kin Lamine Zeine da duka 'yan ƙasa. To jama'a, yanda su sun ka gwada mana kishi, mu ma mu kishanta ma kanmu, saboda wannan bauta ma Ubangiji mu samu mu yi shi cikin sauƙi, kuma mu samu mu riƙo mu ƙasar mu lahiya da wadata. Don ka za ni tsaya bisa ga wannan, sai in ce hajjin banaga in Allah ya yarda abin da take za ni sake faɗi 3,250,160 da 20 da tamma biyu. Bayan su ba a ƙara ko dala bisa.
Don muna roƙo Ubangijin Allah yanda mun ka taron nan lahiya da za mu rabuwa lahiya. Allah ya sa duka 'yan ƙasanmu waɗanda sun ka tashi bisa ga wannan tahiya, wannan bauta, Ubangijin Allah ya kai su ya maido su lahiya. Allah ya ba mu lahiya cikin ƙasa. Allah ya sauko muna arziki fiye da abin da ake tamaha. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali.
Wasu ma'aikatu da ke ƙarƙashin ofishin ministan kasuwanci da kuma ɗaukacin ma'aikatan ofishin ministan kasuwancin suka haɗa kuɗaɗe sama da miliyan 60 na sefa a matsayin gudunmawarsu ga gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP. A yau ɗin nan ne ministan kasuwanci Saidu Asman ya miƙa waɗannan kuɗaɗe ga hannun Madam Bararrai Jarmakwai, shugabar gidauniyar ta ceton ƙasa. Baro Arzika na da ƙarin bayani a kai.
Ma'aikatun da ke ƙarƙashin ma'aikatan ministan kasuwancin da suka ba da gudunmuwar tasu sun hada da ma'aikatar tanadin abinci ta OPVN wadda ta ba da miliyan 37 da jika 528, sai kamfanin Ridi Nijar wanda ya zuba miliyan 12, Nitra miliyan 7 da jika 325, sannan ɗaukacin ma'aikatan ofishin ministan kasuwancin sun tattara miliyan 3 da jika 347. A jimilce miliyan 60 da jika 200 na sefa kenan ministan kasuwancin Asuman Saidu ya miƙa ma shugabar asusun Madam Burare Jarmakwai da sunan ma'aikatan da ke ƙarƙashin ma'aikatar tasa. Na Yusa Jimrau na daga cikin jami'an ma'aikatan ministan kasuwancin.
Muna godiya duk ga ma'aikatan ne namu da surushin ne namu na ofishin ministan kasuwanci wanda kowa ya ƙoƙari su ba da gudunmawa. Allah shi musu ya musu albarka kuma ya kasance ba ɗan nan ɗaya ba mutane shiga wannan ƙoƙari saboda ƙasa muke son mu gina shi. Kowa ya san amfani da ake da wannan tallafi da ake yi don a kama mu ci cika mu, mu ci ƙasar mu.
Da yake tsokaci bayan karɓar wannan tallafi, sakataren majalisar koli ta CNSP, Colonel Major Sahabi Sani, ya yi godiya da sunan majalisar ta CNSP, musamman ma shugabanta, bugu da ƙari shugaban ƙasa General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Sannan ya tabbatar da cewa ba shakka za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe akan hanyoyin da suka dace domin amfanin 'yan ƙasa da ma ci gaban ƙasa baki ɗaya. Colonel Major Sahabi Sani ya yi fatan sauran ma'aikatu ko kamfanoni su yi koyi da abin da ofishin ministan kasuwancin ya yi.
Sai mu isa a jihar Tawa, inda a ci gaba da tattaro ra'ayin 'yan ƙasa biyo bayan fitar ƙungiyar AES daga CEDEAO. Mai martaba sarkin Tawa Muhammadu Musa da wasu al'umma na jihar sun ba da ra'ayinsu, inda suka yi jinjina da yabo ga majalisar ceton ƙasa. Ga dai ra'ayin nasu.
Babu wani abin da za mu ce sai mu ce Allah san barka. Duk abin da hukumarmu ta zo ta nuna mana cewa ga ɓannan wannan abu, ita ta tambayi 'yan ƙasa shawara me ya kamata su yi, ita ga ra'ayinta. To mu ba mu da wani abin da za mu ɗauka sai mu ce ra'ayin nan da ta diba mana, ta yi mana tunani, mun yarda da shi, mun amince da shi. Ƙasar Nijar, larurar da Allah ya ɗora mata yanzu Allah ya kawo lokacin da zai ɗauke mata ita. To tun da Allah ya ɗauke mata ita, sai mu ce abin da an ka yi Allah ya nuna mana alheri cikin shi. Mu muna goyon baya 100% ga abin da wannan ƙungiya ta CNSP ta yi. Alhamdulillah, abin da suka zo suka ce za su ƙaga mana na takunkumi, wannan mun san ƙarya ce. Takunkumi Allah yake sa mu bayu ne takunkumi shi shiga, ba sai da yawo ba. Sai da yawo ko da ta gane mu da girman mu, ta gane mu, ta ga girman ƙasar mu, ta san ƙasar mu, ta san amfanin da a cikin ƙasar mu, tana iya ta yi wani amfani da shi ba tare da mun sani ba. To yanzu Allah ya hana, ya bayyana ga hili abin da take nuhin nan, mun san makirci ne da ha'inci. To Allah ba shi yarda da wannan.
To sai mu ce alhamdulillah. Abinda za mu ce mu magabata na ƙasarmu Nijar, bisa ƙuduri wanda sun ka ɗauka dangance da abin da za ya kawo muna zaman lahiya a cikin ƙasa ko kuma ci gaba, muna ba da goyon baya akan ƙudurin suka ɗauka. Abu ne wanda yake dukkanin ɗan ƙasa ya kamata ya yi tunani, ya yi nazari, ya san abin da ƙasar shi take ciki, menene ƙasa take ciki, akwai zaman lahiya ko babu. Wannan matakin ne da sun ka ɗauka, in su ne za su kawo muna zaman lahiya cikin ƙasar mu ta Nijar, gaskiya muna ba da goyon baya 100% bisa ga wannan ƙuduri da suka ɗauka. In aka duba, tun da ba Niger ita kaɗai ba ce, akwai Mali, akwai Burkina, madadin menene yasa suka ƙaurace ma wannan ƙungiya? In babu zaman lahiya, zama tare da wannan ƙungiya ya kamata a ce an ƙaurace mata da a samu zaman lahiya. Mu shine fatanmu na 'yan ƙasa.
Gaskiya tun farko mun san da sai ta kasance haka, saboda duk abin da kun ga ana ta yi, ana ta yi, an ki komowa, an ki komowa baya. To kenan abu ne ya kamata a ce Nijar ta hita tun da kingi wurma, ba dan komi ba, saboda mun ga kullum muna ta baya, muna ta ja da baya, muna ta ja da baya, duk da abu a shirya an gaza shirya. To menene kamata a ce ayi? Ya kamata Nijar ta hita, saboda ƙasashe da yawa sun hita, babu su cikin sai dawo, kuma su wannan lahiyar su lau. To dan Nijar ta hita cikin sai dawo, sai mutane su gani wata matsala? A babu wata matsala, daidai ne, saboda mu muna goyon bayan wannan gwamnati namu da ya hita da cikin sai yawo, saboda mu 'yan ƙasa muna mun ce muna mun kan kuka tun harko bisa les réseaux sociaux, muna cewa mu hita da cikin waga sai yawo, tun da sai yawo ta gaza ganin kullum kukan da muke yi ta ki shaye mu dan. Yanzu ka diba gani watan mu nawa su cikin sanction na banza duki. Duk sanction da an kai ba a taɓa wata ƙasa irin lalan sanction irin wanda an kai mana ba. To dan Nijar ta har mutum ma har ga har ma dan ƙasa ma ya gani bai kamata ba. Ya kamata Nijar ta hita. Mun ji daɗi ƙwarai, muna goyon baya 100% bisa ta da Nijar ta yi cikin sai yawo. Muna son duk 'yan ƙasa su sani shi, saboda tsayawa kullum baya, kullum a ba mu, a ba mu, mun gaji, a ba mu, a ba mu, mun gaji da a ba mu, a ba mu. Ya kamata tun da mu ƙasar mu tana da arziki, wannan gwamnati namu ya biɗi sauran partenaire, ma'ana masu hannu da shuni su kama a beci arziki na ƙasar Nijar, dan ɗan Nijar sanda wannan arziki nashi ne, kuma a yi shi saboda wannan ƙasa tamu. Kenan in an kai haka nan, duk wannan matsala ba mu haɗa cikin ta.
Wanga abu ne wanda 'yan ƙasa duka suke jiro. Ya za ya zamantuwa yau a ce a yi sai yawo dan jama'a, kuma jama'an nan take kunta zama? Abu ne wanda baya da kyau. Kun zo ko aza mana dokoki. Mu abin da sai da yawo ta yi mana 'yan safari ta samu mun ɓadda kuɗaɗai ba su da iyaka, da 'yan kasuwa namu da Nijar sun ɓadda kuɗaɗai ba su da iyaka. An liƙe iyaka. Ɗaya rana ta tashi ta ce ta liƙe iyakoki na Nijar duka inda aka shiga da hita. Muna da iyaka da Benin, an ka liƙe muna iyaka da Benin. Akwai kwantina 30,000 da adda kwai Benin, 13,000 suna baki iyaka, an ka liƙe iyaka. Allah ɗaya sa irin hasarar da an kai. To yau sai mu ce mun gode Allah, ba mu son duk iyaka ta sai da yawo, a bar mu mu je Togo da ta yi alkawali da mu ta ba mu wuri mu je mu ɗauko kayan mu mu dawo. Yanzu abin da ya mana kingi, abin da muka jiro gare ta ga ita na Sahel, kawai su yi nazari su gani yaya ne za su yi su hidda mu da cikin wannan kuɗin ma na sefa waɗanda muke ciki yanzu, mu yi kuɗi namu waɗanda za mu yi sana'o'inmu da duk abin da ya biyo baya, kuma tattalin arzikinmu ya bunƙasa ya ci gaba a cikin jihar Nijar.
Sai mu ce muna murna da wannan hita da aka yi daga cikinta, don ba murna ba muka yi, fata muka yi. Allah ya sa wannan fitar ita ce ta zama alheri gare mu. Sai yawo sun samu mana wasu takunkumai wanda suke sun fita daga cikin ka'ida ta su ta sai yawo.
A jiya ne a garin Loga mai martaba sarkin Loga Idda Zaku ya shirya wani zama na karatun Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i na neman Allah ya kare Nijar, ya bata zaman lafiya da ci gaba mai dorewa. Abokan aikinmu daga Doso sun aiko mana da wannan rahoton.
A wannan ranar Litinin da ya gabata, 29 na watan Janvier shekara 2024, aka gudanar da karatun Kur'ani mai sarki a birnin Loga. Wannan karatu dai na Kur'ani ya samu shiryawa ne daga sarkin kantonkin Loga Edazaku tare da halartar kantoma na gundumar Loga. Wannan karatun Kur'ani dai an yi shi ne sabka har zuwa 10, wanda wannan karatu ba shi ba ne karo na fari. Dan sarkin kantonkin Loga kowane lokaci yana shirya wannan karatun Kur'ani. Ga dai bayani daga kantoma na gundumar Loga.
Wanga karatun da kun gani na Kur'ani da addu'o'in da ake yi abu ne wanda ya zama muna a nan Loga dai ya zama kawa al'ada. Mai martaba sarkin Loga duk ran Juma'a yana kiran limammai na kanton kinshi a zo bayan sallar Juma'a a yi addu'a, a yi makasa addu'a, Allah ya kare ƙasa, saboda kowa ya san lokacin da muke ciki yanzu. Ƙasar mu tana da makiya, wasu na cikin ƙasa, wasu suna waje. Kenan addu'an nan muna buƙatar ta. Kenan addu'a ita ce ƙarhin musulmi, ita ce takobin musulmi. Yasa Allah ke cewa a roƙe shi ya karɓi addu'an mu. To muna roƙon Allah ya sa Duk wanda sun kasa Nijar gaba, Allah ya san su, Allah ya maida musu kaidin su, Allah ya muna maganin su, Allah ya muna jagora, Allah ya shiga mana gaba.
Bayan wannan jawabi na kantoma na gundumar Loga, lalle sarkin kantonkin Loga Idazaku ya jinjina da miƙa godiya su zuwa ga duk laharin al'ummar musulmi da wannan ƙoƙari da malamai da wannan gudunmuwa da suke kawa, kuma da wannan karatu da ya zo daidai lokacin da ake buƙatar a cikin wannan ƙasar mu ta Nijar. Sarkin kantonkin Loga dai yana shirya wannan karatun Kur'ani ne, ya ce ba don wani abu ba, don tallaba ma wannan babban majalisa na wannan ƙasa wanda ake ce masu NSP, don tabbatar da kwanciyar hankali kuma da samun cikakken tsaro a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya.
Sai mu karkare labarin namu da wannan labari marar daɗi, inda a ranar Asabar da ta gabata ne a jihar Dosso wata gobara ta afku a cikin wani gida, inda yara guda uku yan mutum guda suka rasa rayukan sanadiyar wannan gobara. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Harisu Garba ya haɗa mana.
Wannan gobara da ta afku daren Subdu 27 ga watan Januwari na shekarar da muke ciki ta 2024 wajen kimanin ƙarfe 10 na dare. Gobara ce ta afku gidan wasu makahi da ke nan birnin Dosso, anguwa Manje Kwara, wanda gobara dai ta yi sanadiyar yara guda uku sun ka rasa rayukansu. Sannan ita ma uwata yaran, cikin yunkurin nata na ganin cewa ta ceci ƙananan yaran, ta samu ƙaramin rauni. Tunda ya ji labari, gwamnan jihar ta Doso, Janar da Brigade Iro Umaru, ya je tare da rakiya ta magabata na jami'an tsaro da ma sauran magabata wanda sun ka haɗa tawaga tashi, sun je don su miƙa ta'aziyar su da ma ta'aziyya ta magabata na ƙasar ta Nijar, a sahun ko shugaban ƙasa, shugaba na majalisa mai kula da tabbatar da ɗiyoci da kuma kwanciyar hankali a nan ƙasar ta Nijar, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, zuwa ga wannan iyalan, inda ya yi amfani da wannan dama don miƙa kira zuwa ga al'umma da cewa a kiyaye ire-iren waɗannan abubuwa, a kiyaye afkuwa irin wannan matsala wadda ake da illa sosai zuwa ga rayuwarmu da ma rayuwar 'yan uwanmu. Gwamnan jihar Dosso, Janar da Brigade Iro Umaru, shi da tawagar da ta riƙe sun haɗa kyauta wadda sun ka miƙa ga wannan iyalan, sannan sun miƙa kira zuwa ga magabata da ma dukkanin masu hannu da shuni da cewa su ma su kata su gudunmuwa don taimaka ma wannan iyalin.
Sai mu ce Allah ya shi kansu ya sa kwanciya hutawa. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau.